Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa adadin mutanen da aka tabbatar da mutuwarsu yanzu haka a gobarar birnin Los Angeles ya kai 24. Shugaba Biden na Amurka ya tattauna da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya da alama har yanzu tsuguna bata ƙare ba a kan rikicin sarautar Kano duk da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ɓangaren sarki na 15 Aminu Ado Bayero ke cewa bai masu daɗi ba.
Yanzu haka za mu ɗaukaka ƙara a Supreme Court. By Monday ɗin nan takardunmu sun kai Supreme Court da izinin Allah. Shari'a ba ta ƙare ba. Har yanzu muna da wannan hakki mu nema. Dan me za a zo a yi abu ba a ba mu hakki ba, ba laifi ba komai ka ce ka kori mutum?
To har wa yau a Najeriya, kaddara kanka a matsayin wanda ya shafe tsawon rayuwarsa yana hidimta wa ƙasa har ƙarfi ya ƙare masa. To amma daga ƙarshe a yi ta wallahi tallahi a kan batun haƙoƙinka. Wannan dai shi ne halin da 'yan fanshin ƙasar da dama ke cewa suna ciki.
Sai a ta magana cewa za a biya, za a biya, amma har yanzu ba mu gani a ƙasar kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Kuma wannan gwamnati ta ce tallafin man fetur.
Ga mutane wasu ba su da lafiya, wasu suna ta mutuwa. A daure a biya mu saboda mun daɗe muna aiki.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Adadin mutanen da aka tabbatar da mutuwarsu yanzu haka a gobarar birnin LA wato Los Angeles ya kai mutum 24. Ko da yake an samu ci gaba wajen daƙile gobarar, 'yan kwana-kwana na can na shirya wa tarar gagarumar iska mai ƙarfin gaske ta tsawon kwanaki da ke barazanar dagula al'amura.
In every direction, it is 360 degrees worth of destruction here.
Wakiliyar BBC ta ce ta kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa, ɓarna ce kawai kake iya gani a nan inda nake, kuma haka al'amarin yake a kowane ɓangare na birnin.
And this is a scene.
An bullo da matakan gaggawa domin taimakawa waɗanda gobarar ta shafa da kuma kare su daga masu zamba da masu fakewa da bala'i wajen tsuga farashi. An kama mutane da dama da laifin kwasar ganima a wuraren da aka farfasa, ciki har da wani mutum da ke sanye da kayan 'yan kashe gobara. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi tayin mayar da wasu sojojin Koriya ta Arewa biyu da aka kama suna taimakawa Rasha a madadin fursunonin yaƙin Ukraine. Hotunan bidiyon da aka yi ta yadawa a intanet sun nuna mutanen da alama sun ji rauni. Wani daga cikinsu ya ce a iya saninsa an tura shi yin atisaye ne, bai ma san cewa yaƙi suka je yi da Ukraine ɗin ba.
Служба безпеки України продовжує працювати.
Mr. Zelensky kenan yake cewa jami'an tsaron Ukraine na ci gaba da aiki da sojojin na Koriya ta Arewa. Ɗaya daga cikinsu ya nuna sha'awar ci gaba da zama yayin da guda kuma ya nuna cewa yana son komawa gida. Don haka idan da gaske Kim Jong-un ya damu da mutanensa, to muna jiran ji daga gare shi. Iran ta ce ɗaya daga cikin 'yan ƙasarta da aka tsare a Italiya a watan jiya, Muhammad Abudin, ya koma gida bayan kama shi bisa sammacin Amurka.
He was accused of supplying drone parts used in the killing of U.S.
Wakiliyar BBC ta ce ana zarginsa ne da samar da wasu sassan jirage marasa matuƙa da aka yi amfani da su wajen kashe sojojin Amurka a Jordan a bara.
servicemen in Jordan last year.
An sake shi ne kwanaki 3 bayan sakin wani ɗan jarida ɗan ƙasar Italiya da aka tsare a birnin Tehran. Iran dai ta musanta zargin cewa wato ta musanta zargin da ake mata na ɗaure ɗan jaridar da nufin tirsasa Rome ta sake Mr. Abudin. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Joe Biden na Amurka ya tattauna ta wayar tarho da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu game da tattaunawar da ake yi ta tsagaita wuta a Gaza da kuma sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Mr. Biden ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai ta ƙara yawan taimakon jin ƙai a zirin na Gaza. Wannan kira dai wani ɓangare ne na yunƙuri na ƙarshe da yake yi na cimma yarjejeniya kwanaki kaɗan kafin Donald Trump ya gaje shi, wanda jakadansa na yankin Gabas ta Tsakiya ya gana da Netanyahu a ranar Asabar. Mr. Trump ya ce za a yi ta ta ƙare a yankin Gabas ta Tsakiya idan har aka kuskura aka ƙi sakin mutanen da aka yi garkuwa da su kafin ya hau mulki.
Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce an kashe mutane 28 a hare-haren Isra'ila cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Wata 'yar fafutukar kare haƙƙin bil'adama 'yar Tanzania da ta ce wasu mutane ɗauke da makamai da ba a san ko su wane ne ba sun sace ta a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. A yanzu ta bayyana cewa tana nan cikin ƙoshin lafiya. Maria Sarungi ta wallafa wani bidiyo a shafukan sada zumunta wanda ke nuna ta cikin wani yanayi na kaɗuwa. Ta gode wa magoya bayanta, musamman al'ummar Masai da ta ce su ne suka cece ta. Mai sukar shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu. Sarungi ta jagoranci wani kamfe na adawa da korar 'yan ƙabilar Masai daga filayensu na arewacin Tanzania domin samar da gandun namun daji. Ƙungiyar agaji ta Change Tanzania ta ce jami'an tsaron Tanzania ne suka kama ta. Har yanzu dai hukumomin Kenya da na Tanzania ba su ce komai ba a kan batun. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ta bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran, adadin mutanen da aka tabbatar da cewa kawo yanzu sun rasa rayukansu sakamakon gobarar nan da ta afkawa birnin Los Angeles sun karu zuwa mutum 24, yayin da ɓangare guda kuma jami'ai ke can suna ci gaba da ƙoƙari wajen ganin an kashe wutar. Mutane 16 daga cikin waɗanda suka mutun an same su ne a inda gobarar ta fi cinyewa, yayin da takwas kuma aka gano su a wurare daban-daban. Ana dai ganin wannan gobarar dajin za ta zamo ɗaya daga cikin manyan bala'o'in da Amurka ta taɓa fuskanta a tarihi. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Masu hasashen yanayi sun yi hasashen cewa za a iya ƙara fuskantar mummunar asarar da kuɗinta zai kai tsakanin dala biliyan 250 zuwa dala biliyan 270 sakamakon wutar dajin. A gefe guda kuma jami'an kashe gobara na ta faɗi tashi tsawon kwanaki, ga kuma iska mai ƙarfi da ke ƙara barazana ga aikin su na kashe wutar. Eric Scott shine shugaban jami'an kashe gobarar a Los Angeles.
We're seeing 30 to 35 mile per hour gusts this afternoon.
Ya ce muna ganin yadda wutar ke ƙara ruruwa da maki 30 zuwa 35 a kowace sa'a. Lamarin zai fi kamari ma da daddare. Babban ƙalubalen da muke fuskanta shine man motocin da muke amfani da su wajen kashe wutar ya ƙare, ga kuma iska mai ƙarfi da ke ƙara rura wutar a yanzu haka. Yanayin aikinmu dai na ƙara tsananta, sannan kuma ga tsananin zafi. Tuni hukumar hasashen yanayi ta fitar da sanarwar gargaɗi akan yanayin da za a iya tashi da shi a gobe Talata saboda yadda wutar ke ƙara ruruwa. Kazalika ana ƙara shawartar mutanen da ke zaune a yankuna masu haɗari da su tashi su bar wajen. Duk da halin da ake ciki, za a buɗe makarantu a wuraren da ba a fuskanta wata barazana a yau.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda da alama har yanzu tsuguna bata ƙare ba a kan rikicin sarautar Kano, duk da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na cewa babbar kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron duk wata shari'a da ta shafi batun sarauta. Wani abu da bai yi wa ɓangaren Sarki Aminu da ke zargin an take haƙoƙinsu daɗi ba. Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ne wanda ya shigar da ƙarar gaban babbar kotun tarayya, yana mai ƙalubalantar soke masarautun jihar. Kuma a yanzu ya ce tuni sun shirya tsab domin sake ɗaukaka ƙara a yau Litini domin ba su amince da wannan hukunci ba. Ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
To mu abin da muke so mu faɗa shine ya kamata duk mutum kowaye shi in yana so zai yi jawabi ya yi adalci, kuma ya faɗa abin da ya faru na gaskiya. Akwai abin da suka faɗa, akwai abin da ba su faɗa ba. Don haka yanzu haka za mu ɗauka ƙara a Supreme Court. By Monday ɗin nan takardunmu sun kai Supreme Court da izinin Allah. So kamar da kasa in mutum an yi shari'a a kayi appeal, shari'a ba ta ƙare ba.
Takamaimai akan me za ku kuke ɗaukaka ƙara?
Mu mun ɗauka kara a kan decision ɗin cewar Federal High Court ba ta da iko ta saurari abin da ya samu harkar basaraki in particular traditional institution. Mu kuma yawa sarauta.
Masarauta kenan.
Ni na fahimta ta duk wanda yake kawo dalili da cewa ba za a saurari hukunci a mu a matsayin basarake mai title holder ba zai je neman fundamental right ɗinsa a Federal High Court ba sai State High Court.
Domin akwai hukunci wanda aka yi lokacin wani sarkin Muri, wani lokacin soja aka yi wannan hukunci, da shi ake tara layin ake ba da wannan hukunci. To kowanne irin shari'a da kowanne irin abu daban-daban ne da irin yadda yake zuwa. Don haka mu muna ganin har yanzu muna da wannan hakki mu nema.
Amma ba kwa ganin cewa ci gaba da wannan kacce na ce da ja in ja akan masarautar nan, ba kwa ganin cewa yana ƙara rage darajar masarautar da kwarjininta, wadda Allah ko da kun yi nasara a kotu in kun dawo za ka ga ba za ku yi kwarjini kamar da masarautar take da shi ba a baya?
To ai da jirjiri da ɗaukaka da wannan duk Allah ne ke ba da su. Babu wani mutum a duniya da yake ɗaukaka mutum ba Allah ba. Ba wani kuma shi wannan sarki Aminu Ado Bayero, duk mutumin da ya kwana a Kano ya rayu a Kano, Aminu Ado Bayero yake so.
Kamar ku ba kwa ganin cewa gwara ku cika ku bari tunda ana cewa zamani kowa da nasa?
To ai duk abin da aka yi in an bi shi bisa adalci mun goyewa ba mu abin da ba mu yadda ba ba rashin adalci. Doka ta ba da in je kotu, Allah ne ce ka tafi kotu abu hakki. Wannan abu da muke nema na fair hearing ba mu muka yi ba, Allah ne da cikin ikonsa, Allah da kansa shi yayi wannan dokar. To mu dan me za a zo a yi abu ba a ba mu hakki ba, ba a ba mu wannan ba laifi ba komai ka ce ka kori mutum? Idan aka bar gwamnoni suna irin abin da suka ga dama da sarakuna, to mun shiga cikin musifa. Muna tabbatar ma cewa babu abin da zai shafi darajar Aminu Ado Bayero in ya koma sarki.
Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi kenan na hannun daman sarkin Kano na 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero. To har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karin kan batun da ya shafi rikicin siyasa, inda jam'iyyar hamayya ta Labour a Najeriya ta zargi gwamnatin ƙasar da kasa yin bayani akan yadda aka yi da wasu kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 234 da aka ware domin yin ƙidaya tun shekara ta 2023, duk da cewa an dakatar da aikin. Jam'iyyar ta Labour dai ta ce tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari aka sa halewa kashe waɗannan kuɗaɗe domin gudanar da wannan aiki. To sai dai watanni 17 daga bisani har yanzu babu aikin, babu kuma ƙarin bayani kan inda aka yi da waɗannan kuɗaɗe. Dr. Yunusa Tanko na ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta Labour a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa wato Khalifa Shehu Dokaji.
Abin da ke faruwa shine za ka ga cewa an yi kasafin kuɗaɗe da yawa da ya kamata a amfani da su. Misali, yanzu da muke magana a maganan ƙirga 'yan Najeriya, musan nawa ne jimillar 'yan Najeriya a ƙasa. Wayannan zai taimaka a ƙara sanin yanayin da za a tafiya da kashe kuɗaɗen da ya kamata a Najeriya. To kuɗaɗen nan an riga an shimfiɗa su, an riga an ajiye su. Babu wani bayani a kai me ya hana yin census ɗin, rashin kuɗin ne, ko kuma idan kuɗin da aka shimfiɗa aka ajiye ina suke? Idan kuma inda an amfani da suna a wani gurin, sai ya kamata a bayyana wa 'yan Najeriya. Tun wannan wa'annan abubuwa sun daɗe a ƙasa, to ire-iren su na da yawa. To mu alamar shi tunanin kaga sai su ajiye kuɗaɗen nan, ba za mu san inda kuɗin sun suke ba. To amma 'yan Najeriya bayani.
To ai wasu za su ga cewar kaman akwai sauran lokaci a wa'adin wannan gwamnatin, ko kila da kun jira kun gani ko akwai wani shiri da take yi game da wato al'amarin wannan shi kidaya da kuke magana.
Su wa'annan gwamnatin fa da suka ɗauko ne tun da daɗewa, ba wai gwamnatin wani ba ne. Balle a ce an samu wataƙila katsalandan a cikin tafiyan gwamnatin. Gwamnati guda ɗaya daga hannun Muhammadu Buhari sai kuma hannun Ahmed Bola Tinubu. To in akwai bayani kaga sai su mana. To in muka yi shiru mu san abin da gida ma ita adawa ana yin ta ne don a fito da abubuwan da gwamnatin ta kasa yin abubuwa da kuma 'yan Najeriya ba su san shi ba, an bashi a cikin duhu. To idan akwai wani bayani su fito su faɗa mana.
To akwai wani wa'adin lokaci ne da kuka ɗiba ma gwamnati ta samar da waɗannan bayanan kuɗaɗe da kuke nema?
Idan aka ce duk wani kasafi kuɗaɗe da suke za su amfani da shi ba su fito sun faɗa wa 'yan Najeriya ba inda kuɗaɗen nan suke, to babu yadda kenan. Dama can ai mulki an ba su ne saboda yadda da cewa za su yi wa 'yan mutane adalci. Ba wai mun ba da wannan lokaci ba ne. Mu za mu ci gaba da fito da wayannan abubuwa don mutane su sani, so da idan za a gyara a gyara a gurguje.
To idan gwamnati ta yi biris da wannan kiran da kuke yi fa, akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka?
A to ai shirin shine mutane za su san cewar wayannan gwamnatin dama can ba su da alƙiblan yi wa mutane adalci. A lokacin da ya kai lokacin da za su canza su, sai su canza su bisa kan ka'ida.
To a baya kai maganan cewa akwai waɗansu abubuwa baya ga washi wato wannan lamari na ƙidaya da kake magana, kamar wasu abubuwa kenan haka.
Kaga muna magana akan hanyoyin Najeriya. Hanyoyin Najeriya fa yanzu gaba ɗayansu a lalace suke. Babu wata hanya a Najeriya a yanzu Da aka ce an fara ta kuma an ƙarasa ta, babu ita. Yanzu sai a ce kuma kai yanzu an ɗauko sabon tafiyan hanyar da za a ɗauko daga Kalaba zuwa Dogo. Muna koyaushe muna magana akan wannan, mutane ba su gane illar abin da ake yi ba a Najeriya. Kwangiloli da yawa da aka bada har yanzu ga suna a ƙasar jibgis, ba wanda aka gama. Har yanzu mun kasa shawo kan abin da ake kira tsaro a Najeriya. Makarantunmu har yanzu nan suna cikin alalace, an ce za a ƙara albashin ma'aikata. Har yanzu 70,000 nan da ake ce za a ba wa 'yan Najeriya, har yanzu fa yana nan fa tana dabo ba a kan ƙiblata ba. To sai ka tambaya, mutanen nan tsakani da Allah suna mulkin 'yan Najeriya ne ko kuma suna mulkin kansu?
Dr. Yunusa Tanko kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar Labour, a hirarsa da Ibrahim Yusuf Muhammad, ba Khalifa Shehu Dokaji ba kamar yadda na yi tuntuɓan harshen faɗi. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Daga baya cikin shirin za mu kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni. Idan muka je jamhuriyar Nijar, wasu mutane ɗauke da makamai sun sace wata mata 'yar ƙasar Austria da ke zaune a jihar Agadas. Wasu bayanai sun ce wasu mutane ɗauke da bindigogi ne suka kutsa kai gidan matar tare da tarsasa mata shiga mota, kana suka yi awon gaba da ita. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Da misalin ƙarfe 7 na dare na ranar Asabar ne aka kaɗa ƙararrawar ɓatan baturiyar 'yar asalin ƙasar Austria mai suna Eva Grillmacher a birnin na Agadez, inda take rayuwa sama da shekaru 20. 'Yar shekaru 73 da haihuwa ta kasance sananna ga mazauna yankin, duba da yadda ta jajirce a gwagwarmayar ganin mutane sun tsaya da ƙafafuwansu a wasu fanninnika da take kula da su. Mutanen da rahotanni ba su ƙayyade adadinsu ba ɗauke da makamai cikin wata mota ƙirar Toyota Pickup Land Cruiser V6 sun kutsa gidan Eva, inda suka tilastawa mai gadin gidan buɗe ƙofa ta hanyar aza masa bindiga. Daga nan suka shiga gidan suka fito da ita ba tare da sun ɗauki wani abu ba, kamar yadda jaridar ta Air Info ta labarto. Eva Grillmacher shahararriya ce a Agadez wacce ta yi suna sosai wajen jajircewa ta ga masu aikin lambu da kuma rawar da take takawa wajen ilmantar da matasa ta hanyar tallafawa ayyukan kiɗa da ɗinki. Wadda ta kafa ƙungiyar Amanai, ta ƙirƙiro cibiyar fasaha a shekarar 2010 inda take jagoranta ayyuka daban-daban musamman a fannonin ilimi, ƙarfafawa mata, ilimin halittu, al'adu da fasaha. Eva na kuma tallafawa ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida wajen aikin lambu da kuma ba da horo kan ɗinki ga 'yan mata da kuma kiɗa ga yara maza. Tare da haɗin gwiwar makarantun gida, takan shirya shirye-shirye na nishaɗi, bayar da kwasa-kwasan kwamfuta da na harshe, da shirya kiɗe-kiɗe, nuna fina-finai da kuma al'adu. Shigar da ta yi a cikin al'umma ya sa ta zamo abin so, wanda hakan ya sa sace ta ya ƙara tayar da hankalin al'ummar yankin. Mazauna Agadez sun bayyana ɗaurin kansu da kuma mamakin faruwar wannan lamari, suna masu kira ga waɗanda suka sace ta da su gaggauta sakinta kuma cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu hukumomin yankin ba su mayar da wani martani ba a hukumance dangane da wannan lamari. A shekarar 2021, Eva ta sha fuskantar barazanar sacewa, lamarin da ke nuna cewa an daɗe ana harinta.
Rahoton Cimaila Yusufu kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta yi alkawarin gudanar da bincike don biyan diyya ga dangin waɗanda harin jirgin yaƙin sojin Najeriya ya halaka bisa kuskure a yankin ƙaramar hukumar Maradun shekaran jiya Asabar. Gwamnatin dai ta miƙa alhininta kan abin da ya faru tare da alkawarin gudanar da cikakken bincike domin ɗaukar matakin ganin hakan bata sake faruwa ba. Suleiman Bala Ibrahim shine mai magana da yawun gwamnatin jihar, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Wato wannan lallai abu ne na alhini, abu ne mai sosa rai kuma na baƙin ciki. Wani abu ne wanda yake faruwa lokaci bayan lokaci a wuraren da ake fuskantar barazana na 'yan ta'adda ko 'yan bindiga ko wani abu mai kama da haka. Kamar yadda a sanarwar da ita gwamnatin jihar Zamfara ta fitar, mun jajanta masu al'umman da wannan al'amari ya shafa.
To da yake ba wannan ne karan farko da irin wannan ke faruwa ba, ta faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, suna ganin kamar har abin ya yi yawa ma haka. Akwai wani ƙoƙari da gwamnati za ta yi domin tabbatar da cewa Irin wannan bata sake faruwa ba?
Shi in ka kalla wannan abu da ya faru na jihar Zamfara ya bambanta da waɗanda suka faru a baya a ƙasar nan. Samu rahotanni na 'yan bindiga a wasu ƙauyuka da ke ƙananan hukumomin Maradun da Zurmi, saboda sun haɗa iyaka. To sai aka samu rahotanni na cewa akwai 'yan bindiga sun fito suna ta'adi a wasu cikin waɗannan ƙauyuka. Gwamnatin jiha ne ta samu rahoton, sai muka ba da wannan rahoton ga su rundunar soja ta sama. Muna sanar da su suka taso da jirgi ba tare da ɓata lokaci ba, suka bugi waɗannan 'yan bindiga, don kusan duk waɗanda suka kai wannan harin sun kashe su. To wasu 'yan bindigan sai suka ji cewa ai jirgi ya zo ya bugi wasu 'yan uwansu a nan gidan makera ɗin da ke Zurmi, ƙaramar hukumar Zurmi. Sai suka sake tattarowa za su zo kamar ɗaukar fansa, suna hanyar zuwa. Muka sake gwamnatin jiha ta sake sanar da su rundunar sojan sama. To sai suka sake taso da jirgin. Da ya zo sai ya bugi waɗannan gungun 'yan bindiga da suka taso, ya tarwatsa su. To a wannan lokacin waɗannan 'yan sa kan sun taso a kan babura kamar yadda su 'yan bindigan suke kan babura. To jirgin sai aka sake bashi rahoton cewa ga wasu 'yan bindigan nan, abin da ya gani daga sama shine mutane akan babura da bindigogi, kuma ga rahoton cewa an ce mashi ga wasu 'yan bindigan, sai ya harbe su. To wannan shine abin da ya faru a jihar Zamfara. Jirgin ba mutanen gari ya je samu ya harba ba.
Yanzu kuskure da an riga an yi shi, Suleiman Bala Idris, akwai diya haka da aka tsara cewa za a biya dangin waɗanda wannan al'amari ya ritsa da su?
Eh to ai yanzu a shekaran jiya daga aukuwar lamarin, gwamna abu cikin abin da ya yi shine a tada mataimakin gwamna da sakataren gwamnati domin su tabbatar sun ma fahimci menene ya faru, mutum nawa aka kashe, sannan su wane ne waɗannan mutanen da aka kashe. A tantance, sannan akwai waɗanda ba su da lafiya asibiti, a tabbatar cewa an ba su kulawan gaggawa. So waɗannan su ne abubuwan yanzu da aka so mai. Duk wani abu da zai biyo baya tabbas zai biyo, domin cikin alkawarin da gwamna ya yi shine duk wani abu da gwamnati za ta yi na ganin cewa an tallafa ma iyalan waɗannan mutane za a yi shi.
Malam Suleiman Bala Idris kenan mai magana da yawun gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya. To a shirinmu na hantsi za ku ji yadda rundunar sojin Najeriya ke cewa ta samu nasarar lalata sansanin gawurtaccen ɗan bindigan nan Bello Turji a yankin Fakai da ke karamar hukumar Shinkafi a jihar ta Zamfara. To wani batu da ke ciwo al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya shine batun fansho. Inda yanzu haka dubban 'yan fanshon gwamnatin tarayyar ƙasar ne yake kokawa kan yadda suka ce gwamnati ta watsar da su bayan sun sadaukar da ƙarfinsu da lokacinsu da lafiyarsu wurin bautawa ƙasarsu a aikin gwamnati, to amma da ƙyar suke samun kuɗaɗensu na fansho a duk wata. Tsaffin ma'aikatan sun ce suna zargin gwamnatin da kasa cika alkawari ta hanyar wasa da hankalinsu, inda duk da an yi wa ma'aikatan gwamnati ƙarin albashi amma su har yanzu babu wani abu da aka yi musu. Ga rahoton Zubair Ahmad.
'Yan fanshon na gwamnatin tarayya waɗanda suka ce sun kwashe shekaru da dama suna fuskantar tarin matsaloli, kama daga rashin ƙara musu kuɗin fanshon duk kuwa da cewa an yi wa ma'aikatan gwamnatin Najeriya ƙarin albashi, da kuma ƙin biyan su wasu kuɗaɗe da aka ware domin su tun lokacin annobar corona. Wannan lamari dai ya game galibin 'yan fanshon tarayyar Najeriya, kana yana neman kafewa daram da gindinsa a bisa dalilan da har kawo yanzu suka ce ba su san fassarar su ba, kasancewar ba su da gata. Malam Suleiman Muhammad Kaura tsohon ma'aikacin rediyo Najeriya ne, kuma yana daga cikin masu irin wannan korafi.
Tun lokacin da muke wannan fafutuka sai a ta magana cewa za a biya, za a biya, amma har yanzu ba mu gani a ƙasar kwalliya ba ya kuɗin sabulu. Lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari yake kan mulki, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa na ganin cewa 'yan fenshin sun dara. Alhamdulillah, har ya kawo wani umarni cewar duk wata kai da wuce 25 gare shi ba a biya kuɗin wata-wata na fensho da albashi ba. To sau ɗaya aka yi wannan. Akwai kuɗaɗe da aka tara da ya kamata a ba mu ba a ba mu tun lokacin cutan corona COVID-19. Kuma wannan gwamnati ta ce tallafin man fetur wanda yake ma'aikata su da yake ƙungiyar kwaro ta masu fafatuka an fara biyan su. To mu namu ko kwabo ba a bayar ba. Yanzu ma wannan kuɗin da ke korafi da ya kamata a ba mu na wata 10 nan, ai an ba da kuɗin, sai aka ce wai ai Ya makale a babban bankin Najeriya, kuma shekara ta kare, dole a dawo da kuɗi a baitulmamin gwamnati kaza kaza. Tun da an ba da kuɗin nan, dan me za a bari har shekara ta kare sannan a kwashe kuma a mayar baitulmamin gwamnati wanda ake bin bashi, ɗimbin bashi na yan fensho?
Kamar menene kuke zargi da ya kawo waɗannan abubuwan ana yin su a rufe, kuma kun daɗe kuna bibiya amma har yanzu haƙoƙinku ba su fitowa?
Gaskiya ni abin nace shine rashin kishin ƙasa, rashin adalci, rashin tsoron Allah da kuma cin hanci da rashawa da ya katutu a ƙasar nan.
Kazalika akwai dubban tsofaffin ma'aikata da ke ci gaba da nuna damuwa kan yadda suka ce gwamnatin Najeriya ta sha kwalatin bangaro da duk wani abu nasu. Muhammad Mamman shine mai magana da yawun masu karɓar fansho na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Akwai kashi 20% wani ƙari da aka yi mana daga can muka biyo su wata 20. Daga bayan da maimakon su ba mu wata 10 sai aka zo aka ba mu wata 5. Akwai magana su palliative, wani taimako da aka yi na corona, an ce za a ba ɗan fensho na wata 3, har yanzu ba mu gani ba. Akwai ƙare-ƙare da yawa wanda yake ya shafi wanda yake zai ba mu na ya ƙara mana 32,000 akan kowane kuɗin goro aka yi. To da aka bayar sai aka ba na wata 1, wasu aka ba su gaba ɗaya na wata 5. Ana da ta magana dai suna ana shiga sanin jami'ar Ahmadu Bello akwai masu rubuce-rubuce suna kai koke-koke dangane da ainihin waɗannan haƙoƙi namu. Ga mutane wasu ba su da lafiya, wasu suna ta mutuwa. A daure a biya mu saboda mun daɗe muna aiki.
Na yi ƙoƙarin jin ta ɓangaren ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, inda na kira kakakin ma'aikatar Muhammad Manga, wanda ya ce ba shi da hurumin yin magana akan wannan batu. Na kuma tuntuɓi shugaban kwamitin 'yan fansho na Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Hussaini Jalo, ta waya, shi ma layin nasa baya tafiya. Na tura masa saƙon karta kwana har sau biyu, sai dai har kawo haɗa wannan rahoton bai bani amsa ba. A Najeriya dai wannan ba bakon abu ba ne yadda gwamnatin ƙasar ke mai da tsofaffin ma'aikata gugar yasa wanda suka bauta wa ƙasar tsawon shekaru. Domin ko a watan da ya gabata ma wasu tsofaffin sojojin ƙasar sun mamaye harabar ma'aikatar kuɗi, inda suke korafi makamancin wannan da ya shafi biyan su kuɗaɗen su kan lokaci tare da haɗawa da sauran basukan da suke bi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma lokaci yayi da zan gayyato muku gogon naku Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada da labarin wasanni a taƙaice.
Manchester United ta doki Arsenal a FA Cup a Emirates ta kai zagaye na huɗu. Sun tashi karawar kunnen doki 1-1 har da ƙarin lokaci, inda United ta kammala wasan da 'yan ƙwallo 10 cikin fili bayan da aka baiwa Diogo Dalot jan kati. Ƙungiyar Old Trafford ta kai zagayen gaba da cin 5-3 a bugun fenariti. Da wannan sakamakon United mai riƙe da kofin za ta karɓi bakuncin Leicester City a zagayen gaba cikin watan Fabrairu. Mai horar da Manchester City Pep Guardiola ya ce ba zai hana Kyalwarka tafiya ba da zarar dan wasan ya nemi barin ƙungiyar a lokacin nan na cinikin 'yan ƙwallo. Mai shekara 34 yana da sauran ƙunshiyar yarjejeniyar wata 18 a ƙungiyar ta Etihad. Rana Alhamis ake cewa Walker zai tattauna da mahukuntan City domin neman izinin gwada sa a wata ƙungiyar. Borussia Dortmund na tattauna da Chelsea a shirin da take na ɗaukar aron mai tsaron baya Renato Veiga. Ƙungiyar Stamford Bridge ta fi son sayar da mai shekara 31 ɗan ƙasar Portugal, amma za ta bayar da shi da yarjejeniyar sayansa a ƙarshen kaka da zarar ya taka rawar gani. Tun farko Chelsea ba ta sa ran ƙungiyar Jamus za ta yi zawarcin ɗan wasan ba, wadda take sallama ta yin da Wolverhampton ta yi tun farko. Ita kuwa Napoli ta kammala ɗaukar aron ɗan ƙwallon Bournemouth wato Philip Billing zuwa ƙarshen kakar nan. Mai shekara 28 ya buga wasa 10 a ƙungiyar da ke buga Premier League a bana, wanda yawa Denmark karawa biyar ya koma Bournemouth daga Huddersfield a Yulin 2019, ya kuma buga mata wasa sama da 200 jimilla. A jiya Barcelona ta lashe Spanish Super Cup na bana bayan caskara Real Madrid 5-2 a Saudi Arabia. Kenan ta ɗauki fansa wadda Real ta lashe kofin a kanta a barar cin 4-1. Karo na biyu da Barcelona ta doke Real Madrid bayan huɗu da babu ko da ta yi cikin watan Oktoba a La Liga. Da wannan sakamakon Barcelona, wadda ita ce kan gaba a yawan lashe Spanish Super Cup, ta ɗauki na 15, Real Madrid kuwa 13 ne da ita. Idan na rufe da ƙwallon tennis, wadda take ta ɗaya a wasan Aryna Sabalenka ta kai zagaye na biyu a Australian Open bayan da ta yi waje da Sloane Stephens. Mai riƙe da kofin na fatan ɗaukar na uku a jere.
To a gaida Muhammad Abdu. Za kuma ku iya samun ƙarin bayani kan yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai in kuka leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, inda yanzu haka Walker ya raba hankalin Inter da AC Milan, yayin da shi kuma Araujo ke son barin Barcelona. Akwai babban labarinmu mai taken ana zargin gwamnatin Tinubu da ƙin yin bayani akan sama da biliyan 200 na kuɗin haraji. Akwai wani labarin mai taken Me yasa Amurka ke ƙoƙarin hana mutumin da ya kitsa harin 911, wato 11 ga watan Satumba, amsa laifinsa? Ƙarshen shirin kenan a madadin Aisha Sharif Baffa da ta haɗa shi da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa sai an ku.